Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata tsiro, kashi na 37. To Hajja, sai na dawo cin gumba ko? Hajja ta yi mata daƙuwa, murya a ƙasa ta amsa. Nan da kike gani na sai na kai uwarki, ke ma sai na kai ki ɗakin miji. Haulatu ta yamutsa fuska. Tab, ashe kuwa zaki mutuwar zaune da jiran tsammani. Daga haka ta gaba ta bar Hajja na mita za ta dawo ta same ta, yayin da Umma ta kalli Hajja kawai bata ce komai ba. Ita ina ta ga wani aure yanzu? Ai sam, ita tsoron ma ƙara aure take. Amma ta kula sosai mahaifiyarta da take son nan gaba idan hankali ya ƙara nutsuwa, ta cika watan da ya mata saura na idda, to ta samu miji ta yi aure. A ɓangaren Baba Alhaji suka haɗu da Radiya, ita ma Safina take jira ta kammala su taho. Ganin Safina ko kaya bata gama sawa ba, ya bata ran Haulatu. Ta dubi lokaci, ƙarfe 9 saura 'yan mintuna. Kai, please Fina, ya ci a ce yanzu muna school fa. Yanayin murya na yanga da ƙasa-ƙasa da ta yi amfani da shi, ya sa suka sa dariya baki ɗaya. Inye, ka ji min yarinya da iya yi. To an ƙi a yi saurin. Ni ji nake ma kamar na fasa zuwa fa. Duk tsoro nake ji. Cewar Safina, Radiya ta karɓe. To yi zamanki, kin ga sai mu ce Baba Alhaji kawai aure kike so. Ta kai mata duka da ɗan kwalinta, suka yi dariya, kafin a gaggauce ta kammala shiri. Sun sani lokutan karatunsu sosai zai iya bambanta, tunda kowace da ɓangarenta. Yau ma kamar yadda Najib ya faɗa musu, ba lalle ne su samu darasi ko guda ba, tunda a cewarsa har lokacin wasu na registration. Da yake can yake kuma yana ajin ƙarshe, inda yake karanta business admin. Lokutan da bai da makaranta ne suke zuwa kamfani wurin Yaya Sadauki shi da Haidar. Shi ma Haidar can yake, sai dai shi ɓangaren accounting yake. Ai kuwa dai ko da suka je ɗin ba wani karatu aka yi ba, amma sun ɗan ƙara wayewa kuma sun ƙara sanin makaranta. Tunda Najib ne ya zagaya da su da kuma yi musu bayanan abubuwa da dama gudun kar su samu matsala. A hanyarsa ta koma gida ne waya Haulatu ta yi ƙara. Ganin Hindatu ya sa ta ɗaga. Suka gaisa, jin muryarta da yanayin damuwa ya sa ta bata uzurin tana kan hanyar gida, ta bari za su yi magana idan ta natsu. A dole suka yi sallama. Ita kuwa Haulatu ta san ai dama Hindatu zai wahala ta rabu da matsala tunda shi ta aura. Zama da irin ɗan mutuwa, ai sai wacce ta shirya. Takan ji baƙin ciki idan ta tuna shi ne mahaifinta, sai dai ta yi imani da ƙaddara, komai da zai faru mai kyau ne, tunda haka Allah ya tsara. Ke Haulatu, ni kam dama ina ta so in tambaye ki, Anti Zaituna kuwa tana da labarin abin da ke faruwa? Magana Radiya kenan wacce ta katse tunanin Haulatu. Ta ya matsa fuska don ba ta son a yi mata magana Yaya Zaid. Tunda ta samu labarin tijara da ya a gaban Hajja, ta ji ya ƙara ba ta haushi. Ta sani mana, to me za ta ce? Kin san ai tana da fahimta. Ita ko da ta kira ni ma ta yi min zancen, cewa ta wai na dage da addu'a. Duk abin da yake alheri ne Allah ya tabbatar min a rayuwata. Amma bayan haka bata ƙara zancen ba. Allah sarki, ai fa kin san Anti Zaituna babu ruwanta. Za a iya cewa soyayya Yaya Zaid ma kawai ƙaddarar ta ce. Faɗin Safina kenan. Haulatu ta jinjina kai don ba ta cikin yanayi na son magana. Daga haka har suka isa babu wanda ya ƙara tankawa. Ko da suka dawo gida, sai wuraren yamma ta tana da Hindatu ta kira ta a waya. Kashe zan kira ki kan na ƙaran miki da kati, cewar Hindatu. Ba musu kuwa ta katse kira tana murmushi. A ranta tana faɗin Allah sarki. Da a ce Hindatu za ta ga yadda take gudanar da rayuwa mai kyau a nan, da ta sha mamaki. Sai ta ji kamar bata kyauta mata ba saboda duhun da ta barta a ciki. Duk da yadda suka kai ga aminci. Amma ai ta yi ne saboda tsaro. Bata kai ga ƙarasa tunaninta ba, Hindatu ta kira. Suka gaisa, nan ta soma magana. Haulatu, ina cikin damuwa babba. Na rasa ya zan yi wallahi. Sai da Haulatu ta ji faɗuwar gaba, ta dai daure ta ce menene yake faruwa ne kuma Big Mama? Ba za ki gane ba. Dan Allah ya za ka dinga rayuwa da miji wanda baya son sallah? Wai fa gaba ɗaya Ibrahim bai damu da ibadarsa ba. Kin ga baya sallah kwata-kwata. Sannan ko karatun Qur'ani ya shigo ya tarar na kunna a gida, sai ki ga ya hau faɗa yana nuna min wai shi gidansa a tsarkake yake. Ya sa an zo an yi sauka sama da 10. Don haka na bar kunnawa, idan ma zan ji ne wai kawai na saka earpiece. Ki ji fa dan Allah. Sai abu na biyu, ba shi da wasu shaƙiƙan ‘yan uwa a nan kusa. Na yi na yi ya kai ni ko da wasu ne a cikin danginsa ya nuna min.
Wai shi ba shi da kowa. Ga wata Hajiya Adama da ya ce nan duniya idan ina neman ‘yar uwarsa ta jini na same ta. To ni gaba ɗaya hankalina ya kasa nutsuwa. Kuma kin ga da cikin dare? Ƙit, ta ji an katse kiran. Gaba ɗaya hankalin Haulatu ya tashi. Duk da dai abubuwa ne da ba baƙonta ba a rayuwarsa tare da ɗan mutuwa. Ta sani sarai sai ya ga dama yake sallar asuba. Shi ma a cikin gida baya taɓa zuwa masallaci. Sauran sallolin kuwa ba za ta iya hukunci ba tunda a waje yake wuninsa. Amma abin ya bata tsoro. Babu ma kamar Hindatun da tausayinta ya lulluɓe ta. Kamar ta bi bayan kiran, amma sai ta fasa, tunda bata san dalilin da ya sa Hindatu ta katse kiran ba. Kar ta haifar mata da wata matsala. Da haka ta gyara kwanciyarta akan kujera, tana mai zurfafa a tunani na wannan irin uba nata. A ƙarshe da ƙyar ta watsar. Kano. Hindatu wadda ta shagala da waya da Haulatu, san bata ji tsayuwar motar ɗan mutuwa ba, sai ganinsa ta ya shigo falon. Ba shiri da sauri ta yanke kiran a matakar tsorace. Idanunsa na kanta, fuskar na a murtuke, ya ƙaraso ciki sosai. Sai da ya buya da kallo sannan ya mai da dubansa gare ta. Sannu da zuwa, ta yi ƙarfin halin furtawa. Ya gyaɗa kai gami da cire babbar rigar da ke jikinsa, sannan ya nemi wuri ya zauna. Hala da saurayinki kike waya, kika ganni kika tsorata. Yanayin da ya magana cikin nuna halin ko in kula, balle kuma kishi. Ya bata mamaki matuƙa, musamman ganin ya saki har da murmushi. Saurayi kuma, ina da aure na? Kana mijina kana min wannan magana? Ya taɓe baki. To menene idan kin ajiye mai ɗebe miki kewa idan bana kusa? Ni sam karki damu, ba ni da matsala dangane da haka. Rayuwarki ce, kamar yadda nake gudanar da ta rayuwa, ba na son a sa min idanu. Haka ke ma ba zan tauye ki ba. Daga haka ya miƙe yana buga uban hamma, dan dama jiya ba gidan ya kwana ba, shigowarsa kenan da yammaci. Wai yana da baƙi daga ƙasar waje za su yi mitin a hotel, kamar da yadda ya faɗa mata. Ta kasa magana ma gaba ɗaya kamar wacce ta haɗiye dutse. Ƙirjinta hawa na bugu yake da sauri. Oh, ki sa Febo su shirya abincin mutum uku. Wasu amintattun yarana na wurin aiki za su kawo min ziyara in an jima da ƙarfe 8. Sannan kar ki sake ki tashe ni a bacci, don na san ki. Daga nan ya wuce ya nufi ɓangaren ɗakinsa. Ita kuwa Hinda ta hawaye ta shiga fitarwa cike da al'ajabin wannan irin watsewa. Mijin auren da ke bata lasisin kula wasu samarin a waje da sunan soyayya. Wannan wace irin masifa ce ta aura? Ta yi kuka sosai kafin kuma ta tuna da saƙonsa. Ta ja waya ta kira Febo. Nan ta sanar da ita saƙon mai gidan kafin ta tattara kuma ta shige ɗakinta. Da hawa wani jiri take ji ga marata da ke faman ɗaurewa ta ƙasa. Dama kwana biyun na haka yake mata. Likita ta ce ta rage sa damuwa a ranta zuwanta na ƙarshe da ta yi, amma abubuwa ne sun fara shallake tunaninta. Katsina. Washe gari kuwa ko da suka je, su duka babu wacce bata fara karatu ba. Sai dai Radiya ce ma suka yi haddarsa biyu. Su kuwa haka suka cinye sauran lokacin ba a ƙara musu komai ba. Ruwa kawai Haulatu ta watsa ta sauya kaya sannan ta fito don cin abinci. Tana jin Hajja ta ɗan samu ƙarfin jikinta, ba kamar jiya ba. Tana ba Umma labarin rikicin da Maimuna ke ciki yanzu da mijinta akan dukanta da yake. Faɗi take, idan na ɗauki mataki na ce ba za ta koma ɗakinta ba, sai cibi ya zama ƙari a wurin siyaye dakta. Su bi su ce na ɗaure wa yarinya gaba, ta ƙi zaman aure, alhalin su ba su san irin wahalar da take ciki ba. Shi kuma ubanta, wato mijin Hajiya Hadiza, tunda ɗan ƙaninsa ne, sai ya rufe idanu ya ci mutuncin ‘yarsa a kansa. Tsaba tsoron uban ma da suke yi, ba sa iya buɗe masa cikinsu. To wannan karan idan Salahu ya yarda na taka na ɗauko Maimuna, ta bar auren kenan har abada, tunda ba shi da mutunci. Umma dai haƙuri take ba Haja, tana nuna mata ya fi kyau a kira shi a yi mishi nasiha da kuma gargaɗi akan dukan. Tunda dai ai babu mai son mutuwa aure sai dole. Haulatu kuwa da ke gefe tana cin abinci tana sauraron su, do sai ta ji ta tsani mijin Maimuna da aka kira da Salahu. A duniyarta duk wani azzalumin miji mai dukan matarsa ba zai taɓa burge ta ba. Kamar ta tsoma musu baki a hira, sai kuma ta tuna hakan ba daidai ba ne. A baya dai ta shayi, kuma ta sha ɓata Umma rai akan hakan. Yanzu kam ta nutsu ta bari. Bayan kwana 2, tana kwance a gado tana duba abin da aka yi musu a aji yau. Gaba ɗaya bata ma fahimci darasin ba, balle ta yi aikin da malamar ta basu. Ta yanke ta tashi ta tafi gurin Fu'ad, ƙanin Sadauki, wanda shi ma fannin da yake karanta kenan. Amma yanzu shi yana aji na biyu. Ta san dai za ta sha wulaƙanci tunda ba shiri suke ba. Amma fa akan karatun nan, Ta gwammace a ce da dai a ce ta ba kanta da ma yaya Sadauki kunya, gwara ta jure cin fuskar Fu'ad, muddin dai zai koyar da ita. Wayarta ta yi ƙara shigowar saƙo ta WhatsApp, kamar ta share, sai dai hango sunan Sista Zaituna da ta yi sa ta buɗe. Yayana ya yi min zancen ki, ya ce na yi haƙuri na yafe masa laifukan da ya min a baya, kuma na taya shi yaƙi don ya same ki, tunda wai a yadda ya ce, na san yadda soyayya take. Wannan saƙon mai ban haushi da mamaki da bayyana rashin tsoron Allah da kunya irin na Yaya Zaid, shi Anti Zaituna ta aiko mata? Na fara yarda da Yaya Zaid ba shi da hankali wallahi. Ta furta a fili, don ta ma kasa amsa Anti Zaituna. Da haka sai kawai ta ja guntun tsaki ta kashe data, ta kwashi kayan karatunta bayan ta zura hijabi ta fito kai tsaye ta nufi ɓangaren su Momin Nuratu bayan ta nemi izinin ummanta. Cike da tunanin rashin kai na Yaya Zaid, ta ƙarasa ɓangaren Momi Nuratu. Ta kuwa iske ta a cikin kwalliyarta na zuwa turakan miji. Ganin Haulatan sai da ta ɗan faɗa da fara'arta gami da amsa gaisuwarta. Lafiya lau Haulatan Haja, ya umman taki? Tana murmushi ta bata amsa da lafiya lau. Wani abu kike so ne? Faɗin Momi Nuratu. Sai ta ɗan kalli inda Fu'ad da Zuhura suke, kowannensu da waya a hannu. Amma tambayar Momi Nuratu ne ya sa su duban Haulatin, wacce ita ɗin ma aka yi sa'a ta kai dubanta ga Fu'ad. Dama wajen Fu'ad na zo, ina son ya koya min wani assignment ne ban gane ba. Nan da nan ya haɗe rai gami da zaro ido. Wa, wai ni? Tab, ai kuwa zan koya miki. Ya ƙara da abin da ba hakan ya niyyar faɗa ba, dalilin kaifin idanun yayin nasa Sadauki, wanda ya zuba masa su. Shigowarsa falon Momi Nuratu kenan daga na mahaifinsa. Momi Nuratu ta harari Fu'ad. Oh, da yake ka ga dodon naka ai, ka iya lauyance magana. Je ki ya koya miki Haulatu. Ta amsa da to kafin ta juya ta gaida yaya Sadauki, wanda kwana biyu ba su haɗu ba. Koyaushe kamar ana ƙara masa kyau haka take gani. Ya amsa mata sannan ya ƙaraso ga Momi Nuratu. Ita kuwa Haulatu ta yi wurin Fu'ad da yake hararta a fakaice. Sai ta bi shi da murmushin ta ci galaba. Shi ko babban burinsa yayan nasu ya bar falon ya gwabza mata rashin mutunci. Amma ina, suna gama magana da Momi Nuratu, ita ta yi falon Daɗi, shi ko ya ƙaraso cikin falon ya zauna. Ba shiri Zuhura mai danna waya ta ajiye, ta jawo jakarta ta makaranta. Dama ita ma assignment ɗin za ta yi, ta bige da chat da ƙawayenta. Ita a sannan tana SS2. Ganin yaya Sadauki a zaune yana ta amsa waya, yana zuba uban turanci da abokan cinikayyarsa da ke a garin Abuja. Ya sa Fu'ad a dole ya so mai yi wa Haulatu bayani dalla-dalla. Dama Allah ya bashi baiwa ta karatu. Duk kuma daƙiƙancinka ya iya tafiyar da mai koyo yadda zai fahimta ƙwarai. Sai kuma aka yi sa ita ma Haulatan nan da nan take ɗauka, musamman idan ta samu mai mata filla-filla. Don tana ɗan ɗari-ɗari saboda Sadauki da ke zaune a wajen yana kallon su jifa-jifa har ta saki jiki. Sai shi ma Fu'ad ya ji daɗin karatun nasu, saboda shi yana son ya ga yana karantarwa kuma ana masa tambayoyi masu ma'ana. Hakan na ƙara sa shi ya ƙaunaci koyarwa. Shi yasa ko bayan tashin Sadauki da ya fice, bai mata wata tsiwa ba. Sai ga su kamar irin an saba ɗin nan. Har ya shiga bata labarin wata test da aka yi masa a aji, sai da ba ma ya jin daɗi kuma bai yi karatu a ranar ba. Amma ya taɓa karantawa ya riƙe. Amma da aka tashi, hatta malamin sai da ya fiddo shi gaban aji, har ya bi shi da kyautar 1,000 da ma ƙarin maki, saboda jin daɗin bayanin da ya rubuta. Ita kuwa ta yi murmushi, Zuhura da ke hararar Fu'ad ganin ya mance ma da wacce yake, sai ta ja guntun tsaki. Haulatu ta kalle ta kawai, kafin ta mai da duba ga Fu'ad cike da nishaɗi, ta yi mashi godiya, ta tattara kayan karatunta ta yi masa sallama ta fice. Bayan fitar ta Zuhura ta kalle shi. Wai dama karatun na tsakani da Allah ka koya mata? Maimakon ka zira ta a kwalba, ta je ta kwaso zero? Fu'ad ya taɓe baki game da ɗan ɗagai kafaɗa. Ke ni rabu da ni, idan fagen kwas ɗina ne, mancewa nake yi da wata ƙiyayya. Balle ma ni wannan babu abin da ta yi mana, haka nan muka ɗora kanmu wahala. Daga haka ya ɗauki wayarsa ya fice zuwa ɗakinsa da ke kusa da na yayansa Sadauki. Zuhura dai ta bi shi da kallon mamaki, sannan ta yi kwafa bata ce uffan ba. A ɓangaren Haulatu, tana tafa tana jin wani sanyi a ranta. Ta san a hankali waɗanda ke nuna mata tsana za su gaji su bari. Ga dai Fu'ad ya watsar da makamansa, har yana cewa duk abin ma da bata gane ba daga yau ta zo, kuma zai kwaso mata tsofaffin handout ɗinsa ya bata. Kun kammala ne? Sai da ta ɗan firgita don san bata ji tahowarsa ba, face magana a saitin kunnenta na dama. Ganin haka ya ɗan ɗaga hannuwa. Afuwan, na tsorata ki ko? Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta gyaɗa kai. Ba komai.
Ta amsa da ɗan murmushi bayan ta ja ta tsaya. Sadauki ya ƙura fuskar ta idanu, yayin da ita kuma take kallon hanyar fita daga ƙaton gate ɗin gidan. Ta kasa kallon inda yake, domin tana ji a jikinta ita yake kallo. Ji yake kalmar "ina son ki" bata wadatar da shi gurin bayyana yadda yake jin ƙaunarta a ransa ba. Sai dai kawai ya sauke ajiyar zuciya ya ƙara magana. Mu je na taka miki, tunda na kula akwai ki da tsoro. Ta soma tafiya, ita dai bata ce masa uffan ba. Yanayin tafiyar ma kamar ba sa son rabuwa, haka yake yin ta. Kin fahimci karatun sosai? Ta gyaɗa kai. Eh, na gane. Good. Please ki mai da hankali a karatun. Ba na son na ji wani abu da ya shafi zancen saurayi ko hira da samari. Ta ɗan dube shi kamar ta yi kuka, shi ma kuwa kai dubansa gare ta. Kamin ya kau da kai, gami da ɗan taɓe baki da ɗaga kafaɗu. Oh, na dame ki da batun samari ko? Saboda na damu nima. Haulatu ta kasa fahimtar inda zancen ya dosa, da haka cikin ‘'yar rawan murya ta amsa. Ni fa Allah kuwa yaya na faɗa maka, karatu ne a gabana. Ba ni da lokacin ma soyayya balle wani saurayi. Sadauki ya yi shiru, yana son hakan, amma kuma abin da ke ɗan damunsa da amsar. To ko shi ba ta son sa? Kenan babu kowa ma a gabanta, har shi ɗin? Kai za ka gina kanka a zuciyarta, kar ka bari a yi maka shigar sauri. Wani ɓangare na zuciyarsa kenan da ya bashi shawara. Masha Allah, hakan ya yi min daɗi. Amsa da ya bata kenan. Ni menene ma JAMB score ɗinki? Ai sai ta turo baki da rantsa idanu. Murya cike da ‘yar shagwaɓa ta ce, "Yaya, please mana." Ya yi dariya, daidai sanda bai fi kaɗansa cimma ɓangaren Hajja ba. Saka hango Mu'az da ke tafi. Sosai Mu'az ya ɗan ji wani iri a ransa. Sai dai ya zai yi, tunda dai mominsa ta mishi tsakani da Haulatu. Uwa uba kuma Baba Alhaji ya nemi a bar komai, har sai yarinyar ta nuna ra'ayin ɗayansu don kanta. Kamar babu wani abu, haka Sadauki ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Haulatu kuwa wacce kallo ɗaya ta masa ta kau da kai. Ta gaida shi, ya amsa. Sadauki ya bi ta da kallo yana murmushi. Shikenan, kina iya tafiya, sai da safe. Ta amsa da to. Har ta so tafiya ya dakatar da ita. Haulat, sai da ta ji wani irin yarar a jikinta. Ta jiyo tana mishi wani kasalallen kallo. Shi ma ya ji shi a jikinsa. Cike da jarumtarsa ya ce, "Takkiya." Ta bi shi da murmushi mai tsada tana mai jinjina kai. Daga nan ta juya ta ci gaba da tafiyarta, zuciyarta kamar ta fasa ƙirjinta ta fito, don wani irin daɗi da annashuwa da take ji a cikinta. Wai ko dai ta so sanya ya Sadauki ne? Wannan ita ce tambayar da ta yi wa kanta. To sai me ma idan san nashi nake? Ya fa kai a so shi. Ta tsinci kanta da baiwa kanta amsa. Ta kasa haƙuri har sai da ta ɗan waigo ta kalle shi. Ta mai da hankali ga Mu'az, ba ta san me suke faɗi ba. Ta juya ta ci gaba da tafiya, ranta wasai. Yayi da ta mamance da akwai wata alaƙa da ta taɓa haɗa ta da Mu'az ɗin. A ɓangaren Mu'az kuwa, baki kawai ya saki yana kallon su. Ko ba a faɗi ba, ai shi ba makaho ba ne. Idan ma bai gama sanin wace ce Haulatu ba, yana da cikakken sani akan bestin nasa. Ya ji wani ɗaci a maƙoshinsa. Tabbas ya rasa Haulatu. Damar samunta ya kubce masa. Sadauki ya nuna ya fi su wayo kenan? Ta haka yake so ya kafa gwamnatinsa a zuciyarta? To kuma dai ya kafa ɗin ne. Haka ya dinga jera kansa tambayoyi iri-iri. Sai bayan ta bar wurin ne, Sadauki ya dube shi kamar babu abin da ya faru. Fuska nan ɗauke da murmushin da bai gushe ba. Blood, ya aka yi ne? Mu'az ya sauke ajiyar zuciya ganin irin tambayar da Sadaukin ya masa mai kama da ta raina hankali. Ya kau da kai daga kallonsa saboda ɓacin rai. No, ba komai. Dama mama ta kira ni ne, bari na je. Ok, good night. Amsar da ya bashi kenan, da haka ya juya ya koma inda ya fito. Shi kuma Mu'az sai da ya bi shi da kallo sannan ya juya. Baya jin ma a yanayin da yake ciki zai iya yarda su haɗu da mama. Zai mata waya kawai ya ce ya yi nisa. Kuma dai yadda zuciyarsa take masa tuni da mama ce fa, amma ina. Wannan kishi na ganin Sadauki da Haulatu ya mantar da shi komai. Ya ji ya tsana Haulatin tunda har ta watsa mishi ƙasa a ido. Ta nuna duniya ba ta ƙaunarsa. Ba zai kuma ɓata alaƙarsa da ɗan uwansa ba saboda mace. Wallahi Mu'az har ya ban dariya. Eh to, gaskiya Sadauki ya ɗan so ya raina muku hankali. To, ga dukkan alamu dai burin mahaifiyar Mu'az ya cika, tun da gashi Mu'az ya fara jin tsanar Haulata a zuciyarsa. Sai dai ko har yaushe hakan zai ɗore? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.